Zaɓin so, zaɓin so.
Sauraron ashe daman gayan nan da yake kai su da makaranta shi zai aure ta?
To.
Kuna nufin Yusra za ta bar karatu kenan?
Eh, babanta ya ce ta haƙura.
Dama ita ma tana son auren. Da ina tunanin kamar ma sun daɗe suna soyayya da shi.
Haka ne. Dama haka Allah ke ikonsa. Kaga sarki ya auri baiwa.
Ni ban ga laifin gayan ba. Yana da wayewa sannan kuma yana da natsuwa.
Tabɗija. Lallai na kashe maciji ban sare kansa ba. Amma duk inda macijin nan ya shiga, zan lalubo shi, sannan in kashe shi kuma in dafa shi in sha romansa san raina.
Haka yake.
Me ya faru ne na ganki haka? Yanzu dai zauna, zauna in ji me ke damun ki. Zauna mana yar mama, haba. Me ya faru?
Mommy, akwai abin da ke faruwa tsakanina da Yaya Habib.
Me ke faruwa tsakanin ku shi?
Shi wai yana ce sai na amince mashi bayan duk abin da ke faruwa a gidan nan yana gani.
Ke me kika ce masa?
Ce masa na yi a'a. Kuma jiya har kuka ya soya a gabana.
To. Ƙyale shi, ba shi zan mashi magana.
Shikenan Mommy, thank you.
Ki daina damuwa amma.
Ba damu, ina da ke.
Habiba, zan yi komai a kai ba. Kawai ni shawarar da zan baka shine ka je ka nemi soyayyar Yusra.
Hajiya, babu yadda ban yi da ita ba. Duk ta inda na biyo mata sai ta zille. Hasali ma yanzu ba ta so ta zo inda nake saboda kar ma in ganta in yi mata maganar soyayya.
To gaskiya ka yi haƙuri Habib. Saboda soyayyar Sadiq ya nisa a zuciyar Yusra fiye da yadda kake tunani. Ko ba na tunanin akwai wani magana da zai yi tasiri a zuciyar Yusra bayan maganar Sadiq.
Kamar ko kin taɓa gaya min cewa dukiyar da ke hannun mahaifin Yusra kashi 2.5 ta mahaifin Habib ce.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
To in haka ne, ‘yarki ba mai ƙaramin mai arziki za ta aura ba. Domin shi ne mai gadon mahaifinsa, ba wani bayan shi. Kin taɓa gaya min cewa mahaifiyar Habib ta rasu ta bar mai zunzurutun kuɗi kimanin naira miliyan 600. To kenan nawaye?
Dukiyan Habib.
Daga lokacin da ya aure ‘yarki suka samu ɗa tsakani, ta zama tawa?
Ta zama ta ɗan da aka haifa.
Jikanki kenan. Hajiya Nafisa, wannan karatu a kanki sai ki ƙoƙarin haddacewa.
A duniya kowa na da zaɓin shi. Na yi da.
Wato, kun san wani abu ne? Ina mamakin yadda rayuwata ta ɗan canza a ɗan lokacin nan akan magana yarinyar nan Yusra. Wanda yake shirin faruwa da ni ne.
Abokina, kana bani mamaki yadda ka ɗaga ma kanka hankali akan wannan yarinya. Yarinyar da bata kai 'yan matan da kake kulawa ba, duk ka bi ka tashi hankalinka akan ta.
A'a, to idan haka ne ku samu Anisa mana ƙawar Yusra.
Wallahi na ma rasa madafa ne ni gaba ɗaya.
Ku sami Kebi kawai, ina ganin shi zai muku bayanin komai. In ya so sai ku tafi tare.
Zaɓin so, zaɓin so.
Allah ki haƙuri na tare ki ko? Baki san ni ba?
Eh.
Na tsaye da ke ne saboda ina son in san wani abu game da ke.
Ni?
Kin san Anisa ko?
Na san ta.
Dalla ina so in san wani abu duk da ya shafe ta ɓangaren more rayuwa wanda take da ra'ayi. No, kada ki tunanin wani abu ba. Ba kada ki zargi wani abu ba, komai ba ne.
Sakin ki so uku kenan tunda muka zauna a nan gurin.
Wallahi Sakina kuwa ai gara in yi, saboda na gaji da wannan wayan da ke riƙewa.
In ga waya? To wannan waya ai ba abin da ta yi.
A ganin ki ba, amma ai kowa babban waya yake yayi. Sannan kuma in mata ki dinga ganin su da waya waɗanda ma ba su kai ba su zo suna faman ma mutane ƙaryan wayan banza da wofi.
Kwanaki haka Maryam ta mun, ina kallanta ma na yi banza da ita. Sai ki tara kuɗi ki cika don ƙarƙar wayan ki ba zai kai 30,000 ba. A iya sani da Anisa ba abin take buƙata yanzu sama da babban waya.
Ok, wannan buƙatar ta har yanzu tana nan?
Gaskiya ne, saboda ko je tare da ita bata canza ba.
Ok, shikenan, nagode ko?
Ba matsala.
A ɗan tsaya da Allah.
Mami, da bakinki kike faɗin irin wannan magana?
Ban faɗa ka da wata manufa ba. Nazari ne kuma na duba matsayin Habib a wajenmu. Kuma na ga shi Habib shi ya furta da bakin shi ce yana son ki. Ya kamata mu duba masa.
Zaɓin so, zaɓin so, zaɓin so, zaɓin so.
Sunana Zinat Umar Faruk, fitacca Zinat. Ka je ka bincika, idan kuma ka manta, ka sake tuna.
Akwai izza mai ƙarfi a tattare da ita. Kin yi kuskuren shiga harkata.
Da me kake tinƙaho?
Na rantsi da Allah sai na mayar da ke kendir. Kina haska mutane, ke kina ƙonewa.
Ka san kowa ya kusanci gidan rina dole zai ɗanɗana azabarta.
Kin gane wannan?
Ashanta ce.
Ta kashe wani babban mutum kuma ta ba su gawan su je su jefa.
Ban taɓa tunanin rashin hankalin akuya zai sa ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kora ba.
A gidan Zinat mun ga
Kai kana ganin yarinyar nan, ka san wace ce ita. Tana hawa motar da take so. Kuɗi baya yanke mata. Shin wani irin mu'amala kake tunani su?
Do ba ma shiga harkan kowa, abin da ke gaban mu shi kawai muka sa a gaba, amma ba ku san bakin mutane ba.
Hajiya, ko za ki iya ga mana me kasuwancin ki?
Kamar ya kenan?
Abin da ke tsakanina da Alhaji Jibril ba soyayya ba ne, alaka ce. Akwai bambanci tsakanin alaka da kuma soyayya.
James, kin yi saurayi kenan.
Hoto wani gani a bangon wayarki?
Abokin mutunci na ne.
Haba dan Allah, ba ki gani ne?
Ina zargin haka.
Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki san da cewa gidan Zinat gidan gata ne.
Na taso a cikin rashin gata sanadiyar rasuwar mahaifina.
Ya banci magagarin me ke yi.
Subhanallahi.
Safwan, ka saki jikinka mana, ko akwai wata matsala ne?
Safwan yana cikin matuƙar buƙatuwa ta kuɗi.
Amma kun yi saki, ciwon ya girma.
Ya kamata fa a yi gaggawan yi mata aiki.
A gidan Zinat al'amura fa suna faruwa.
Anisa, ki saki fuskar ki mana. Dama wucewa muka zo muka ce bari mu tsaya mu gaisa sannan mu baki wani tukuici. Shekaran jiya ne da muka zo da oga, ya ga wadda ke hannunki bata dace da ke ba, shi yasa ya ce a kawo miki wannan.
Oga? Waye kuma oga?
Habib mana. I'm sorry. Dala bani account number ki saboda akwai wani sako da ya ce a baki.
Kam shikenan. Sa 49.
Aha.
13.
Me last?
49.
Za ki ga sako.
Kai? 100,000 fa na gani.
To ai wannan ba komai ba ne. Kawai da ya baki ne ki sa kati.
To, mu bari mu koma.
Salamu alaikum. Yusra, lafiya? Ko dai jimamin bikin ne? Ko da yake na ji an ce kowace mace idan dai za ta yi aure sai ta yi haka ko?
Idan da kin san abin da ke damuna, ke kanki sai kin yi mamaki.
Mamaki kuma na mene?
Wai kin san Momi ne take goyon bayan Habib?
Game da me?
Aure na mana.
Amma kin tambaye ta dalilin yin haka?
Dalili? Me kike nufi da dalili? Yanzu har akwai dalilin da zai sa a rushe auren Sadiq akan ta wani?
Eh to, amma dai hakan abun dubawa ne. Wataƙila dacewa hakan ta gani.
Kenan shi Sadiq ɗin bai dace ba.
Kawai ni dai shawaran da zan baki, ki nemi zaɓin alkhairi a kansu kawai.
Alkhairi fa na riga na samu. Sadiq shine mafi alkhairi ni dai a gare ni. Haba kai. Ke ma ɗin na zata in na gaya miki ma da za ki goya min baya kina son ki ɓata rai.
Insha Allah. Yayi kyau. Wannan mota haka? Masha Allah, mota yayi kyau. Allah ya saka da alkhairi. Wai daman da gaske ne ashe.
Wallahi kuwa Hajiya. Ɗazu muka je da Fahad aka siyo ta.
Masha Allah. An gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na san wannan ai ta ishe ki cin amarci ko? Ya kamata ki fara koyon mota.
Zaɓin so, zaɓin
A Sadiq.
Na Hajiya.
Zo mana.
Yau, ya sanaji.
Mota aka kawo mai so. Ka taya ta murna.
A'a, masha Allah. Allah sanya alkhairi.
Shikenan Sadiq.
Na'am.
Sai ka fara koya mata.
To shikenan, ba komai.
Ai Sadiq bai da matsala.
To shikenan.
Habib, Allah ya sanya alkhairi.
Amin amin.
A'a.
Sanda dawo.
An jiyo ƙanshi kenan.
Ƙarar motan ka na ji ai baka ji ba?
Aha.
Ɗazu Habibu ya so mai shirin mota ya kawo ɗazun nan.
Mota kuma? Haka kawai?
Kawai saboda zirga-zirgar biki. Ai kaga kowa komai ai ya ɗan ƙara mata girma idan ƙawayenta saboda ita ma za ta je gidan mijinta da mota.
To, yayi kyau. Sai a gaya mata dai ta yi sauri ta iya motar duk da ba ita za ta yi driving ba.
Za a gaya mata. Mu je ka ci abinci.
To.
Duk da bata san shi ba, amma ya sai mata mota. Ko da yake yayanta ne fa, amma babansa mai kuɗi ne.
Da ni ce Yusra, da reshe ne zai juye da mujiya.
Ke kenan da biki san me so ba.
Ai ko in dai akan so ne ban san shi ba, soyayya ta in samu wanda zan ji daɗi a wurinsa.
To ai ko ba sani ba. Waya na fa shi ya siya min, sannan kuma ya ƙara min da naira na gugan naira har 30,000.
Ranar nan ma da na ce muku zo mu je shan ice cream. Ai inda a ce ku lura da za ku gani ina cikin kuɗi.
To mu ma ya kamata a haɗa mu da shi ya san mu, mu ma mu ɗibi namu rabon.
Ai ko dai ba ku da matsala in dai kuna tare da Yusra.
Ba muna kyamar Sadiq dan baya da shi bane. Sai dai muna nuna miki hanya madaidaiciya ne. In za a tara mata 1000 a ajiye Sadiq, a ajiye Habib, wallahi Habib za su ɗauka. Domin shi ne duniya take yi da shi. Yusra, ki ba Habib dama ya samu abin da yake so. Hakan zai sa kuma ku samu abin da kuke so. Zaman lokaci za ku yi da shi. Ki zo ki aure Sadiq. Kin ga kin ci riba biyu kenan. Abin nufi a nan shine kin riga da kin tara abin da zai ishe ku rayuwar jin daɗi ke da Sadiq a matsayin shi na wanda bai da shi. Shi ma na san zai so hakan, zai yarda da hakan. Yusra, kina da labarin cewa dukiyar da ke hannun mahaifinki kashi 2.5 ta mahaifin Habib ce? Ashe wani mijin da zaki aura ba ƙaramin dukiya zai gada ba. Shi fa Habib wa zai gaje shi? Ɗan da za ku haifa.
Idan har zan yi aure, zan yi aure ne saboda ina son wanda zan aura. Ba wai don saboda wani kuɗi ko don abin da ya mallaka ba ko don wani abu da nashi ya mallaka. Na san Sadiq bai da shi. A haka na gan shi, a haka nake son shi, kuma a haka nake son na aure shi.
Yusra, ba goyon bayan Habib nake yi ba. Kawai tausayinsa nake ji. Ganin halin da ya shiga saboda dalilinki.
Momi, shi Sadiq ba kya tausayin shi idan na juya akalata a kan shi saboda wani?
Zan ji tausayinsa mana, amma ba kamar Habib ba. Yusra, Habib jininki ne, kuma ai ba cewa nake fasa auren Sadiq kwata-kwata ba. Kawai da ina so ki auri Habib ne saboda ina da dalili. Kuma ina so mu yi wani alƙawari da ke yanzu.
Alƙawari? Na me, Momi?
Sunana Zinat Umar Faruk, fitacca Zinat. Ka je ka bincika, idan kuma ka manta, ka sake tuna.
Akwai izza mai ƙarfi a tattare da ita. Kin yi kuskuren shiga harkata.
Da me kake tinƙaho?
Na rantsi da Allah sai na mayar da ke kendir. Kina haska mutane, ke kina ƙonewa.
Ka san kowa ya kusanci gidan rina dole zai ɗanɗana azabarta.
Kin gane wannan?
Ashinta ce.
Ta kashe wani babban mutum kuma ta ba su gawan su je su jefa.
Ban taɓa tunanin rashin hankalin akuya zai sa ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kora ba.
A gidan Zinat mun ga
Kai kana ganin yarinyar nan, ka san wace ce ita. Tana hawa motar da take so. Kuɗi baya yanke mata. Shin wani irin mu'amala kake tunani?
To ba ma shiga harkan kowa, abin da ke gaban mu shi kawai muka sa a gaba, amma ba ku san bakin mutane ba.
Hajiya, ko za ki iya ga mana me kasuwancin ki?
Kamar ya kenan?
Abin da ke tsakanina da Alhaji Jibril ba soyayya ba ne, alaka ce. Akwai bambanci tsakanin alaka da kuma soyayya.
James, kin yi saurayi kenan.
Hoto wani gani a bangon?
Abokin mutunci na ne.
Haba dan Allah, ba ki gani ne?
Ina zargin haka.
Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki san da cewa gidan Zinat gidan gata ne.
Na taso a cikin rashin gata sanadiyar rasuwar mahaifina.
Ya banci magagarin me ke yi.
Subhanallah.
Safwan, ka saki jikinka mana, ko akwai wata matsala ne?
Safwan yana cikin matuƙar buƙatuwa ta kuɗi. Amma kun yi saki ciwon ya girma.
Ya kamata fa a yi gaggawan yi mata aiki.
A gidan Zinat al'amura fa suna faruwa. Zaɓin so,